Saboda haka wannan kira ne da muke ga ita gwamnatin da duk wanda abin ya shafa, musamman shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin tafiyar da yake da tallafawa da yake da ƙoƙarin da yake wajen taɓa ko ina, a gaya masa bai taɓa mawaƙan yabon manzon Allah cikakke taɓawa ba. Sa'annan kuma mu da muka ba da gudunmawa 100%, ya san mu, yake girmama mu, to zuwa yanzu fa babu wani abin da ya gudana wajen tafi da wato sha'aninmu a cikin harkar gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Bashir Ɗandago, ɗaya daga cikin mawaƙa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na baya har zuwa kuma yanzu, mawaƙi kuma na faɗakarwa da makamantan wayannan.
To, Malam Bashir Ɗandago, duk da kamar yadda ka faɗa mawaƙi ne ko sha'iri ne na yabon manzon Allah a da da yanzu, kuma an yi shura akan haka. To amma a 'yan kwanan nan akwai wata 'yar gajeriyar waƙa da muke ganin tana yawo nan da can dangane da wani abu da kai ko kake faɗa da cewar ka ce a yi sun ƙi abu. To waƙa ce da kowa akwai kallon da yake mata, wasu suna ganin tana da harshen damo. To amma wai ake cewa waƙa a bakin mai ita. Ita wannan waƙa me ya janyo aka yi ta kuma me take nufi ne?
Alhamdulillahi, ba abin da ya ja aka yi ta sai ƙoƙarin faɗakarwa da nuna yadda ya kamata sakamakon abin da ya shafi wato matsaloli da suka shafi siyasa. Alhamdulillahi, ni da ni aka yi komai, da ni aka gwagwarmaya ta ƙoƙarin ya za a yi wannan gwamnati ta jihar Kano mai albarka ta injiniya wato Abba Kabir Yusuf ta kankama, kuma an yi sabo kyakkyawa, kuma an yi kan duk da ya kamata a yi. Alhamdulillahi, kamar wani zai ji sai ga me haɗan da siyasa, me haɗa Bashir Ɗandago da siyasa. To abin da ya haɗa Bashir Ɗandago da siyasa shine abin da ya haɗa dukkanin malamai na Najeriya ko jihar Kano akan wannan. Alhamdulillahi, mun shiga siyasa ne da wata manufa ingantacciya wacce ke cikin zuciyarmu a zaune. Wannan Allah ya sa da muke sa rai ta cimma. To sai kasancewa ba ta samu cimma wannan ba, sai ya zama cewa mu kanmu da muka yi wahalar, muka yi harkokin na siyasar, muka yi sabo a cikin tafiyar, ya zama an aje mu a kujerar baya, waɗansu ne suke zuwa su yi magana. Kuma musamman ma abin da ya fi damu mu shine waɗanda su suka yaƙi tafiyar a cikin tafiyar, musamman har cikin sha'irai har wajen sha'irai, wanda suka yaƙi tafiyar su suka zama cewa su suka zo kuma yanzu suke kan gaba a kanta. Wannan shine abin da sa ita ne wannan waƙar.
To kasancewar al'amari na shugabanci a iya cewa abu ne wanda yake wai shakundum. Akwai tuntuɓa domin ganin cewar watakila ko an manta kai ka tuna?
To alhamdulillah, waƙar ita kanta da ake magana a kai har ta zai ta yaɗa, ta fara shiga kafafen yaɗa labarai, ake saurara sosai a social media. Wato ai waƙa ce da take da ma'ana. An shinta ma ma'anar shi. An shi ma abin da yake cewa ka ce ai mana sun ƙi Abba. An shin ma gabaki ɗansa haka yake faɗa. Kaga anan watakila za a gane cewa mai girma gwamna ya fita ya yi wani abu da ya kamata, ya ce a yi, yin ne ba a yi ba. To kusan yadda waƙar ta ƙunsa kenan.
To tun da ka wanke shi mai girma gwamna, ka ce ya ce a yi sun ƙi, ta ɓangaren waɗanda aka ce sun yi, ka bibiya ka ga ina gizo ke saƙar ga misali?
To alhamdulillah, bibiyar an yi ta doguwa. Bari in ɗauko maka abin tun baya kafin a zama gwamnatin nan, akwai su da dama a cikin gwamnati yanzu wannan ba musamman inda suka bi lokacin da ake kamfen. Wataƙila suna wata mahaɗa da suke jira in ta faɗa su fito. To kuma ta faɗa ɗin sun fito, kuma su suke da manyan muƙamai da tafi da al'amura. Kuma alhamdulillahi, a zaman da muka yi da mai girma gwamna bayan samun nasarori da aka yi, ni matsayina ya kai har a tafiya mai girma gwamna yakan kira ni ma ya ce me ake kaza, ko kuma wa'incan tsofaffin ce musu su zo kawo mun su. Ana zagan kamfen kenan nake baka misali. Har ya kai matsayina cewa ana tafiya, bari in bada misali kamar zagayen da aka yi na kamfen da aka yi a Fagge Local Government. Muna tsakiyar Fagge, mai girma gwamna ya kira na da hannu ya ce zo, aka ce Bashir Ɗandago, mai girma gwamna yake kiran ka. Na je gaban sai ce ya kira wani yaro Abdul, ban sani ba yanzu ko yana nan ko shi ma ya bi sauran abubuwa ya shiga rubi. To wani Abdul din shi mai girma gwamna ya ce Bashir Ɗandago ya baka lambarsa da Allah, so ina son yin magana da shi, idan na tashi neman sa a wayata sai nemi lambar sa rasa, amma ka riƙe mun. Alhamdulillah, har yanzu ina da wayar Abdul din, kuma na bashi wayar mai girma gwamna. Kuma alhamdulillah, kaga kusanci yayi kyau.
Mu'amala ta yi kyau har ta kai an san abin da ake. To mai girma gwamna kuma bai rugar da ni ba. Hakan ina shiga, na san kamar da ka faɗa akwai nauyi na shugabanci. Muna shiga gidan gwamnati mu zauna a yi wasu abubuwa da yake mai addu'o'i masu kyau akan abin da ya shafi tafiya. To har Allah ya tabbatar da duk abin da ake buƙata na zaman gwamnati. To mai girma gwamna cikin wannan ya kira ni wata Juma'a, ba zan manta ba, ya ce yanzu ya fito daga masallacin Juma'a a gidan gwamnati, ya ce zo nan. Ya kirawo wato chief protocol kenan ce, Abdullahi Rogo. Ya ce, "Abdullahi, ga Bashir Ɗandago, abubuwan da ya kamata a yi a yi, wanda ya kamata a ce wato ya tallafa a cikin tafiyar shi ma kuma an tallafa masa." Kaga ɗaya kenan. Saboda haka ya haɗa ni da Abdullahi. Abdullahi mutumin kirki ne, kuma da duk wani haɗa na wajen sai ka ce Abdullahi mutumin kirki ne, an gama, an gama. To ba san ina abin ya tsaya gizo yake saka ba. Duk sanan muka da Malam Abdullahi zai muka magana, zai girmama ni kamar da ya saba, masoyin manzo Allah ne. Zai ce, "Malam Bashir, muna sar da wannan magana za a tattauna." To wannan magana ta haura wata 6 fa nake ga maka wannan magana. Zuwa yanzu babu abin da ya motsa. To ba ma wannan ba, a yadda aka ɗauko waɗanda suka yi rigima da mu akan siyasar, suka zama cewa a cikin sha'irai ko a cikin wajen sha'irai, ba cewa sha'irai kawai ba, sun fi mu kima da tafi da al'amura. Wannan shine.
To amma watakil idan muka kalli yadda shi kansa mai girma gwamna yake ramawa kura aniyarta, muka ga 'yan siyasa ko kuma matasa da dama an ba su mukamai. Watakil tunda abin da yawa, ko a iya cewa abin ya zamo akwai gajen haƙuri tunda tafiyar da saura ko?
To ai in ka kula, waƙar da muke magana akan ta, tunda akan ta muke magana, ai ba waƙa ce wacce aka soki gwamnati ba ko aka ci mutuncin gwamnati ba. A'a, ana tunasar da mai girma gwamna cewa ya fa ce ai wasu abubuwa kuma sun iya. Bari mu ba da misali na biyu. Muna akwai lokacin da aka shan ruwa a gidan gwamnati na mawaƙa. A ciki an karo sha'irai a ciki, dan ƙara zan ce, amma ni mawaƙi ne wanda ke da halaka da ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya wacce Tijjani Gandu yake jagoranta. Ina ciki, da ni ake tafi da abubuwa tun lokacin kamfen har zuwa gama har zuwa yanzu. To akwai lokacin da mai girma wannan mai girma gwamna a wajen taron shan ruwan da aka yi wa mawaƙa ya faɗa, ya ce ban zo nan gurin ba sai da na yi wa Tijjani Gandu magana cewa ya kama dukkanin mawaƙa da sha'iran da suka ba da gudunmawa a wannan tafiyar sauro, su ma mu ga wani abu za mu yi musu na gudunmawa. Wannan abu duk wanda sauraro wannan magana ya san mai girma gwamna ya yi magana a nan wajen. To amma ni na tabbatar kuma Tijjani Gandu mutumin kirki ne, kuma yana da mu'amala mai kyau da mu, yana mana jagoranci mai kyau. Da an ce ina suwa ne in aka magana sha'irai, na tabbatar ina ɗaya daga ciki, ko me nake yi ina ɗaya daga cikin wanda zai jawo kusa ya ce ai Bashir Ɗandago su ne gaba gaba a wajen tallafawa tafiyar nan. Zuwa yanzu wani abin bai motsa ba. Dukkaninsu a babin tuni muke yin abubuwan, ba babin ko cin zarafi ko ɓatawa ba.
To zuwa yanzu ita wannan waƙa saƙo ya je inda ake so ko dai har yanzu?
Saƙo ya je. Abin da ya sa ma kenan kaiwa da ya kawo shi yasa nake wannan maganar na fashin baki akan waƙar. A sani ba cin zarafi ne tsura waƙar, magana ce ta cewa ana fa cewa ai wasu abubuwa ko ba sa aukuwa. Saboda haka ya kamata mai girma gwamna ta wasu shigogi irin wannan yaran mu sanar da cewa fa abubuwan nan ba su kammala ba. Kuma ko babu komai a cikin waƙar akwai guraren da nake faɗa in ce wato abota sai ta kan kasa yin rana. Akwai babban ofishi, wannan lokacin da aka fa wannan babban ofishi a gwamnati, ina ganin kamar a nan ma kawai ya ishe ni. Na samu gwamna, na samu Injiniya Kabir Abba kawai a hannu ta wata siga, ba sai na je gabansa ba. Akwai gurin da za a biya buƙata. Misali ofishin chief of staff, wato Shehu Wada Sagagi. Abin da sani na da Shehu Wada tun muna matasa, muna ƙanana, tare mu gama karatu da shi. Mu gama Aminu Kano Commercial College, tun tana Kano Community Commercial College muke tare da shi. Goron Dutse. Tare da shi muka gama 1986, muka gama karatun secondary school tare da shi. Yau yana da kujerar da duk wannan kukan da nake yi ya ci a ce a nan wajen ma kawai an yi sa a share mun kuka, ko kuma kukan bai sharu ba. Wannan shi ne.
To zuwa yanzu daga ƙarshe wane saƙo kake da shi?
Saƙona da nake da shi shine haƙiƙa abin da faɗa cikin waƙa ta, kore masoyi ba shi da amfani. Musamman masoya irin wanda ba alfahari muke ba, an san muna da ɗan adam da kuma ɗan adam ɗin da muke da su aka yi amfani har Allah ya ba da nasara wannan gwamnatin ta kafu. To ya kamata a sani cewa mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna buƙatar gudunmawa. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da muka ce ba shine jigo ba, amma yana ɗaya cikin abin da muka shiga cewa mawaƙan mu na yabon manzon Allah su zama mutane, a mai da su mutane, ba irin yadda gwamnatin baya Ta yi watsi da su, ta ce musu za ta yi musu, kuma ba abin da ta yi musu ba. To amma sai zuwa yanzu sai muka cewa wancan gwamnatin bayan ma ta ɗan kira sha'irai, an yi wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an mata, an yaba mata ma ta kama akan wannan da muke ganin mu muka bata da hannu. Saboda haka wannan kira ne da muke ga ita gwamnatin da duk wani abin ya shafa, musamman shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin tafiyar da yake da tallafawa da yake da ƙoƙarin da yake wajen taɓa ko ina, a gaya masa bai taɓa mawaƙan yabon manzon Allah cikakke taɓawa ba. Sa'annan kuma mu da muka ba da gudunmawa 100% ya san mu, yake girmama mu, to zuwa yanzu fa babu wani abin da ya gudana wajen tafi da wato sha'aninmu a cikin harkar gwamnati.